Aljanna. Ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah da rahmarsa ƙudurarsa, Allah ya kaddara saduwata da ku a Ramadan. Normally abin da muke yi a duk centers idan muka je lecture, muna dubawa ne mu ga me matsalolin al'umma da za a iya fitarwa, musamman mu mata. Cikin matsalar da muke ciki yau, za mu duba ne akan ƙalubalen auren wannan zamanin. Ƙalubalen auren wannan zamanin wanda kina ciki, ina ciki, ‘ya'yanmu na ciki, jikokinmu na ciki. Al'amura sun rikice. Na rasa gane meye matsalan, kin rasa gane meye matsalan. Maza na complain, mata na complain, iyaye na complain, al'umma na complain. Yau a yi organizations a na sulhun aure, nan a yi kaza, in za a ɗaura aure a ce kaza, aure yana mutuwa, zama ya gagara. What is the problem? Ni Juwairiya na taɓa zama in zauna in duba me matsalan, ta yaya zan gyara? Ke kin taɓa zama ta ki duba ta yaya za ki gyara? Ba wannan ba. Cikin matsalolin da muke fuskanta a yau shine, a cikin matsalolin za ki duba cewa magana ɗaya biyu sai a nuna ma Hausa Fulani yatsa. Wani lokacin ba fa ƙabilan Hausa Fulanin ake nuna wa yatsa ba, musulmai ake nuna wa yatsan. Sai a amfani da Hausa Fulani. Ban san ko kuna kishin wannan abun ba. Ban san ko kuna ji a jikinku yanda ni Juwairiya nake ji ba. Ban san ko kuna ji ba. That's just the problem. The problem. Idan kuna ji, ina ji, yanda dukanmu muke ji ɗin nan. Idan muna ji, wani effort muka yi don mu gyara? Me kika yi don ki tsiratar da gidanki akan irin wayannan matsalolin? Yarki da zaki aurar, wani irin tarbiyya kika mata? Me kika zauna kika yi ƙoƙari don ki bata na gudumawar rayuwa da za a ce eh, kin taimake ta, kin bata gudumawar rayuwa? Alhamdulillahi, idan kika buɗe talabijin ɗinki za ki ga malamai bila adadin, programs bila adadin za ki gani. Idan kika fito garin Bauchi, lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, ko ina islamiyoyi za ki je. Mata da yawa ana nan ana karatun Qur'ani, ana karanta hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma mu'amala ta auratayya ta gagara. What is the problem? Za a zo idan wani namijin ya fara gaya miki wace ce matarsa, wallahi sai ki tsorata. Ba don komai ba, saboda ɗabi'inta bai yi kama da mai addini ba ma. Kwata kwata ba ta yi kama da mai addini ba, balle a ce mata musulma. That is just the problem. So you start checking, what is the problem? Me matsalan? Ta ina za mu je? Wannan aure namu, kin taba zama ki tambaya cewa auren nan da kike yi aure ne wanda zai kai ki aljanna kuwa? Have you ever asked yourself? Aure ne wanda zai kai ki aljanna? Kin taba zama kin tambaye kanki? Kin taba zama kin yadda cewa aurenki, kin yadda eh, jarabawa daga Allah ne? Kin yadda cewa Allah subhanahu wataala ya halicce ki don ki bautata masa ne? Kin yadda cewa eh, wannan auren kina yi ne don raya sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kina yi ne don auren ya zamanto aure ne da zaki kafa al'umma, ki kafa al'umma a zo a ce eh, yana alfahari da ke? Domin aure da ake cewa yau girman mace da bai wanda Allah ya wa mace shine wanda ake faɗa kullum, ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji ilimin sa ne shi kaɗai. Gaya min al'umma da kika kafa ke yau. Let me just ask you this question: al'umma nawa kika kafa? What have you done? Me kika yi to the society? What have you done to the society da suka zama sun benefiting from you? Ko Annabi ya gaya ma mafi alkhairin mutane wanda su ne wanda suke amfanar da mutane. Haka ne ko? Sai wanda suke amfanar wa muke amfanarwa? Magana wannan wallahi ba mu iya ba. We can't talk, ba mu iya mu'amala da mutane ba, balle ki mu'amala da mijinki. Iyayen miji, you don't know. Mu ne a wannan society zaki zo ki zauna kina faɗa yau in aka kawo miki kishiya kabila, sai kiga kin fara cewa tana bin asiri, saboda mu Hausa Fulani, we are not used to that. Kuma wallahi ba ɗabi'ar mu bace, wallahi ba ɗabi'ar mu bace. Ɗabi'a ce wanda muka yi copying from somewhere. Ɗabi'a ce wanda muka, domin tun da ai an san in aka ce miki Hausa Fulani, an san ki da kunya, an san ki da kima, an san ki da daraja, an san ki da standard. Shi yasa duk abin da yake faruwa sai a nuna mana yatsa, a ce Hausa Fulani ne, eh, su ne za su yi kaza kaza. Duk wani rashin kunya ayyanmu sun iya. Duk wani rashin, ki duba ki gani, in kika duba kika san illan da muka yi wa kanmu yau, ki duba TikTok, duk TikTok zaki ga mutane na amfana. Duk wata hamshakiya, hamshakiyan yar gari mara kunya, idan kika duba yaran mu ne. Kina dubawa hamshakiya, yaran mu ne, yaran mu ne. Ki ga abin da ya fito, mu ba mu yi amfani da shi ya amfane mu ba. Wasu out there suna amfani da shi yana amfanan su. Amma mu at the end of the day, mu waye gari namu kawai abin da yake mana shine kawai mun zo muna zazzara ido, namu ya zo ya lalace, mun zo mun fita hayacin mu. Namu yaran yanzu abin da suke ba mu kenan result. Kin manta cewa wannan abun record ne. Wayan nan da kike gani record ne, record wanda zai ja miki masifa da bala'i.
Dan ma baki sani ba yanzu, dan a wulaganta ki ma wayon ki ma bai kai ba. Ga ki da makaranta, wata ta yi first degree, second degree, wata doctor, tana doctor ce a ilimin boko, wata zaki sama ilimin addini tana da shi, amma wallahi ɗabi'anta bai kama da wannan ba. Sai an yi magana kawai sai kiga ta zo na gidan mutane, a cikin mutane tana kafafa, tana jira ce mata doctor. Ai ta yi karatu, tana wani ɗaɗɗaga hanci wa mutane, sai kiga ɗabi'un na banza da wofi. Ai ko simplicity ki, halayyanki ne za ce kuna ganin ta nan, ga ta matar kirki wallahi, amma kuma kaza ne take da shi. Sai a ganta tana kaskantar da kai, sai ki ji kowa ya soki. Amma kina da irin kun zo ɗin nan, kun zo cikin taro, a ba kujeran ku daban, kuna kallon mutane, kuna ganin su yan iska, ana bin nan, ana bin nan. That is just what we know. Ke a bikin gidanku idan an zo, baki san ma mutane duka sun zo saboda ke ba ne. Bikin gidanku ma kina neman masu zani exclusive, ko kina neman masu exclusive, kina neman masu leshin 200,000, su sa su a gefe. Wayannan mutane sun saba cin kaji da nama, nemo yan ƙauye su ba su ta fara abada suna miki addu'a. Baraki ba, saboda za su ɓata miki biki, su yan ƙauye ne. Babu mu'amala, we don't have it, babu mu'amala. Cikin ƙalubalen da za mu zauna yau, gashi yau an samu matsala ba glass. Ƙalubalen auren zamani, da farko dole ki sani, in kina nema ki samu ƙalubale na auratayya, na farko ki gaya wa kanki, ki gaya wa 'ya'yanki, ki gaya wa kanki, ki gaya wa 'ya'yanki. Na faɗa, na sake na faɗa, duk yanda zaki, kar ki bari gaban da Allah Subhanahu Wata'ala ya baki amana ki ci amanan su. Duk yanda zaki a rayuwa, kar ki bari gaban da Allah Subhanahu Wata'ala ya baki ki ci amanan su. Don't try that. Gaban ina zuwa. Da farko hijabinki, kar ki ci amanan hijabinki. Abu na biyu, kar ki ci amanan al'aurarki. Wallahi billahi, cikin masifa da bala'i shine kuma bari in gaya miki wani abu out of wannan cin amanan da muke yi. Cin amana shine Allah Subhanahu Wataala, ba a cin bashin Allah. Duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. So tarin yawa masifar da yake bibiyar mu a auratayyar mu, ba ma ba wa kawunan mu laifi. Muna ganin kamar ko mun ci bulus. Ba mu ci bulus ba, kuma ba za mu taɓa cin bulus ba. Ba mu ci bulus ba, ba za mu taɓa cin bulus ba. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci mutane da aljanu, bai halarci aljanu da mutane face sai dan bautata masa. Bautan nan akan jarabawa ne. Wal nablukum bi sharri wal khair, Allah ya ce fitina, summa ilaina turja'un. Za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne. Allah ya ce kuma wurin mu za ku dawo. Duk abin da kika Allah ya baki, matuƙar ba Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam in all aspect, wallahi you're in trouble. Mun gane wannan? That's abin da zaki fara koya. Wannan shi yasa iyaye na ƙwarai, cikin kalubalen yarinya za ta zauna kina ƙoƙarin tattare. Ina kallon wannan matar da yarta na macen nan, tana nan ta zauna ta yi, tana ta tattare mata kafa, tana gyaggyara mata riga, tana gya. To an samu guda ɗaya. Wata wallahi ko kallon yar ba za ta yi ba, ba za ta kalle ta ba. Iyaye da saboda ko amanan da Allah ya ba mu na jikinmu, har kwanciya zaki da daddare uwa ba ta bacci. Haka ne, uwa ba za ta yi bacci ba sai ta biki ta je ta ga yaya kwanciyanki yake. Haka ne ko? Sai uwa ta tabbatar miki da kunya a jikinki. Eh, idan kika zamanto mai kunya, a'a, ke kin sani cewa tana controlling din harshen ki uwa. That is idan uwar ta san me take yi. Idan kika yi magana tana saurara ta ji me zaki faɗa. Amma yanzu majority iya tana faɗa ma tana dariya, ke ce ta ce kin san mu ai yaran zamani sai a hankali, yaran zamani sai a hankali, saboda mun zo zamani wayannan yaran zamanin su ba aljanna suke nema ba. Haka zaki saki tusa kaka. Kin san a London ta yi karatu, kin sa ka don ki gaya ta isa mara kunyan marasa kunya. A wannan generation din ne zaki zo uwa ke kina wanke wanke, kina shara, kina cikin ɗaki kina fama, tana zaune tana chatting. Kuma a dafa, ki daka mata tsawa, ki kira ta zo ta ɗauki abincin ki ci. Ke wannan ita ce matan auren da kike shiryawa saboda gobe. Za ta fita da duk wanda za ta fita, babu abin da ya dame ki. Ƙawaye baki san su waye ƙawayenta ba, inda take zuwa you don't know. Kuma tana da yancin ta fita bata tambaye ki ba, ba abin da ya dame ki. Ta fita ta tafi, amma kin dawo kina kuka kin ce yara sun lalace. Ɗazu da asuba aka turo min wani bidiyo, almajirai ne ƙanana, shekara 7 da 8, ga sunan suna son sholusho. Wani almajiri ya zo karɓan sadaka, na zaunar da shi na nuna masa. Wallahi ba Fulatanin yaro ya dinga inna, idan shi ya cicciko, ya dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa. Malama, na ce masa na'am. Ya ce yanzu wayannan yaran ne suke shan wannan abu? Na ce su ne. Na ce kai ma ka kiyaye, ka riƙe amanan da Allah ya baka, ka zo karatu ka kiyaye. Ya ce insha Allah. A hankalin sai ya tashi.
An sako su sun zo. Haka ne? To haka kike zaune a gida, kina kwance, kina kwance a gida, hankalinki kwance a gida, kina kwance. Yarinyanki da daddare an yi oda, an yi komai, ta gama zina a waya, ta yi komai, al'auranta a hoto ta ɗauka, ta baza wa duniya, ta yi abin da ta ga dama. Ke kuma kina zaune kina kallo saboda bacci ya miki kanta. Bacci ya miki kanta. Iyaye nawa ne suke tasan ƴaƴansu? Yau zaki tashi da asuba, yarinya shekara 18, 19, 20 da tana zaune. Ke ne zaki fita da asuba ki dafa abinci, bata ita ta dafa muku abinci ta kawo ba. Abincin ma ta iya ne? Abincin ta iya? Yaran mu kwata kwata da not ready. Shi yasa idan muka duba yanzu halal babu, babu halal kwata kwata, sai kin yi da gaske. Halal ba, wallahi sai kin yi da gaske, yar uwa. Maza su kawo mana haram mu afka, babu bincike, babu komai. Ke ba kya ma addu'an ma a kawo miki halalin kawai, yaki halal yaki haram kawai. Haram yana gudu muna taro shi ta gaba. Wai ana gudu ana bishi, inji wata malama. Nace ana gudu ana bishi ko ana taro shi ta gaba? Taro shi ake yi kawai, a mishi rubdugu a karɓe shi. An kira bin shi da gudu zai iya zillawa ai. Ai zai gudu. Taro shi ake yi, taro shi ake yi ta gaba, inda zai zo ko ki kama. Haka ake yi. Ba abin da ya dame mu. Haka ƴaƴanmu za su fita su je su duk abin da suka ga dama, muna zaune muna kallo. Kuma idan an zo an fara magana, ke wani gudumawa kika bayar? Ƴaƴan kuma yanzu da muke yi shine ƴaƴan wasu ne, ƴaƴan wasu ne, ƴaƴan wasu ba ƴaƴanmu ba ne, ƴaƴanmu ba ƴaƴan wasu ba ne. Haka ne? Miji a gida shine uban ɗan ma bai isa da ƴaƴan ba. Yaro ana ganin shi ƙarara ya dami unguwa da sata, da sata an sani. Maimakon mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki yara, maimakon ki taimaki unguwan saboda kada ya ɓata sauran yara, kin ce yaron ki ba ɓarawo ba ne. Wannan su ne shine auren da muke yi yau. Kin koma gida, wata ta ruɗe ki, an ci gaba da bin bokaye da ƴan tsubbu. Ba shi kawai, don't answer. Muna ganewa? Kin ci gaba da bin bokaye da ƴan tsubbu. Wannan shine na farko. Na ce ba ƙalubale na farko shine ba rashin riƙe amanan da Allah ya ba mu na jikinmu. Muryarki amana ne, kunyanki amana ne. Haka ne? Abin da ke furtawa amana ne. Dole sai an zauna an miki wannan training ɗin, kin gane cewa akwai amanan Allah. By the time baki gane wannan ba, kuma duk wanda zai ce miki ji tsoron Allah, wallahi baki da masoyi irinsa, baki da masoyiya irinta. Amma yanzu da za a ce miki ji tsoron Allah ma zai zama abin faɗa. Ke ni wannan hadisin da kike ja muna yin shi fa a makaranta. Ai Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ko haka ne? Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Now, abu na biyu shine rashin zaɓen mijin aure na gari da matan aure na gari. Wannan babban ƙalubale ne. Yanzu har yanzu ba mu sanya ake zaɓen mazajen aure da matayen aure ba. Har yanzu ba mu sani ba. Tunda tunaninmu abin da ya koma mana yanzu shine ba mai kuɗi shine mijin aure. Ko halal ko haram, ba ruwanmu. Na yi imani da Allah, da yawa daga cikinmu nan mun aure mazajenmu ba su da komai. Ai arzikin ta Allah ce. Allah ne ya ce wa tilkal ayyamu yudawiluha bainan nas. Allah shi yake rabon. Yau in ya ga dama ya ɗiba ya ba mu wannan, ya ɗiba ya ba mu wannan, ya ɗiba ya ba mu wannan, babu ruwan Allah. Ko haka ne? Allah shi yake yin abin da ya ga dama. Amma nagarta ake nema ya haifar da alkhairi. Nagarta shi yake haifar da alkhairi. Yau ƴaƴanmu sun zo ga su nan a jibge a gida. Yarinya ta fi shekara 20, 30 tana zaune, sai a ce sai ta yi makaranta. A tunanin makarantar barke kina jiran mai kuɗi ne ya zo ya aure ta. Mai kuɗi kike jira ya zo ya aure ta. Kowa yana son mai kuɗi, kuma ba kuɗin ne matsalar ba, lefen ce matsalar. Kin ga 'yar gidan wane an mata lefe, ki tsaya on your shoes, be yourself. Na tuna, barin baku labarin kaina. Ni barin baku labarin kaina. I could remember na je wani seminar na aure a Kano, lokacin da aka bani lecture, I told them. Na gaya musu, duk 'yan matan nan suna zaune. Ah, ku bar malama Joy ta gaya mana kaza kaza. I was telling them. Ni manyan mutane su suka neme ni a Najeriya. Amma da na tashi, na aure mijina almajiri lokacin, bana mantawa. Kayan aure na ban nuna wa kowa ba. Kayan aure na ban nuna wa kowa ba. Mun gane wannan? Ban nuna wa kowa kayan aure na ba. Ba mata kayan aure ba, mun kayan aure ba. Saboda kina gani a lokacin in kika fito da kayan auren, ƙarfinsa kenan, za a yi dariya. Kin gane me nake nufi? Amma na san nagartarsa, mahaddacin Alkur'ani ne, yayi makarantar boko, yayi na Arabi, mutum ne wanda baya faɗa, mutum ne kaza, mutum ne kaza. Na san yana da quality, da ikon Allah kuma har harshen ya bani kuma ya riƙe ni har yanzu.
Haka ne ko ba haka bane? Harsashen ni abin da nake ɗabi'a, duk wanda kika tambaya, duk wanda kika tambaya za a gaya miki ɗabi'arsa, a kaza ne, kaza ne, kaza ne misali. Ko ba haka bane? Ya haifar da alkhairi. Kayan aure bai yanzu, Allah na tuba, astaghfir, daidai gwargwado dai na talaka zaka daura zani lafiya. Eh, gidanka cikin kodufin asirin Ubangiji dai zaka ci ka sha ka zauna lafiya. Ba duka, ba zagi, ba wulaƙanta iyaye, dan ba underestimating ɗinsa ba. Da ikon Allah da kiwon watakila Allah ya ga niyyar ta alkhairi ne. Yanzu an ji an ɗebo akwati, ke ba kya ganin wanda zai a kawo akwatunan nan a jera, gobe zai gaya miki daman babanki da mamanki sun sa na aure ki ne dan kuɗi. Ya wulaƙanta babanki, bai isa ya miki magana ba. Yana amma duk ɗa namijin da ya aure ki ya san kin aure shi saboda shi ɗan ki aure shi, wallahi duk arzikin da yake ba zai wulaƙanta ki ba. Sa'annan duk za ki ga wani namijin yana da aure sake, amma matar shi ta fari tana nan. Dan yana takama da kuɗin, ya san in ya sake 10 za su zo, amma wannan ita ne ta aure shi a matsayinsa, duk sauran kuɗi aka bi. So yaranmu mu koya musu rashin kwaɗayi masifa ce. Rashin kwaɗayi masifa ne. Namiji ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A riƙa binciken sana'an na gaske ne. Jiya wasu suna tambaya na, a ta samu mijin aure kaza kaza kaza. Sai maman ta ce mun amma akwai matsala. Na ce mata me matsala? Ta ce an ce yana aure sake. Na ce mu ja layi. Yana aure sake, matansa nawa da ya saka? Ta ce huɗu. Na ce a bincika. Me yasa yake saki mata huɗu? Ku bincika. Yar uwar sai ta ce a'a, amma kuma ana masa shaida mutumin kirki. Na ce of course, fiskan da kake ba mutane a waje da fiskan gidanka daban, a bincike gidansa. Gida kuma mai bincike mai aure ba, bincikensa ya fi sauƙi. Ai wanda bai yi aure ba shine bincikensa yake da wahala. Ya yake ciyar da gidansa, ya yaransa suke, ya waye waye. Nan da nan zaki gano sa, ba wani wahala ai. Ba wani wahala. Shi mai aure bincikensa ba wahala fa. Ba wahala. Bana aure ne zai zo baki san hali bai fara bayyana ba. A kanki ne hali zai fara bayyana. Mun gane wannan? Sa'annan akwai kullum ina gaya wa 'yan mata, kullum ina gaya wa 'yan mata, akwai zero signal. Zero signal. Zero signal shine ya fara ce miki ya barki, sai dai ke ki riƙa kiransa kullum kina barbare. Idan baki kira shi a waya ba, ba zai kira ki ba, rabu da shi. In bai kira ki a waya ba, in bai kira ki ba, kin gane, in ke baki kira shi ba, ba zai kira ba. Yana jiran sai dai ki shiga tension, ki zauna a ɗaki a bargo ki ta kuka bai kira ki ba. Ke ɗin nan wawuya ne. Zero signal. Mace, eh, da kyau ku ji ni da kyau, kuna dariya. That's just the point. Zero signal. In zai kira ki, ke ce mace da zai nema ya gwada miki zai iya riƙe ki. Wannan shine number one. Ba ki zauna ki ta kuka, ki bai kira ki ba, ki kira abokinsa, ki je gidansu. Dan lalacewa yaran mu yanzu haka zaki koma gidansu, ki dinga bibiyan gidansu, kina kin je gidansu, ki zauna kina sanni baba, ki wa baba wanki, ki wa baba shara, ƴan uwansa ki bi gidansu duka, an jima bai aure ki ba, ya gama baza ki tas, wallahi sai ya bata miki suna saboda su. Za a je ke ne baddan ya, a'a ke ne ya bata lafiya kina asibiti, kowa ya san ki, ana tambaya ni kan wannan yarinyar da muke ganta wace ce? A budurwan Salisu ne, budurwan Salisu, ba fa mata ba fa, budurwan Salisu. Ya zo wurin ki hira, kuna hira ba, ya zo wurin ki hira, magana ɗaya ba zai iya ajiye wayansa na minti 10 ba, minti 15 ya saurare ki ba zai iya ba. Sai dai ki zauna kina karanta wannan wayan ya zo ya gagar, wannan wayan ya zo ya gagar, wannan mijin ne zai kula ki, za ku hira da shi? Yana neman ki bai iya baki ko minti 5 ba. Two, zero signal. Number three shine da daddare shi bai tashe ki ba, tashi ki sallah bai tashe ki ba, gobe Monday ko Alhamis tashi ki azumi bai tashe ki ba, ba komai, babu, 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 baɗano, babu. Sai dai ce wallahi na kasa bacci ne, muryanki nake son ji. Allah, wawuya kenan, wawuya kenan. Allah, kar kiya ta dariya, kin ɗauka da gaske ne, kin ɗauka da gaske ne. Bai ce miki Allah ba, bai ce miki ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ki gaya masa in kina da mutunci, the earlier the better. Ina gaya wa iyaye, the earlier the better. Kuna da dokan waya a gidanku, kuma waya in dai na ya mace ne, karɓa wayar. Idan ƙarfe 8 ta yi ko ƙarfe 7 ya yi, karɓa wayar. Idan kika karɓa wayan ta kika ajiye waya, gobe da safe then kina da control. Gaya masa kowa ki mu da daddare ana karɓan wayan mu ajiye. Kar ki bari, kar ki bari namiji ya siya miki waya iyayenki ba su sani ba. Wannan zubar musu da mutunci ne, Zubar musu, kina gaya masa cewa gidanku ba su da kima. Sai kin aure shi zai gaya miki cewa dama ke yar iska ne. Ba zai taɓa yadda da ke ba, sunanki zai ɓaci. Yayi yayi ki sai ce a mu ai babanmu, kika kin darajar babanku, ba zai manta da wannan maganan ba. Mu ai babanmu baya yadda mu riƙe waya haka. In zaka kira ni, ka kira ni a wayan mamanmu. Zai gaya miki maganan banza? Zai gaya miki maganan iskanci? Saboda ya san wayan mamanki ne. Mama ta sani. Zai kira ki ran Monday ko ran Laraba ko ran Juma'a, shine zai kira ki. Karfe 1 za a zo a kira, ga wani yana kira, ta miƙa miki waya. Ya san wayan mamanki, ya san kuna da control a gidanku. Ran da ya aure ki, na rantse miki da Allah, ran da za a ce babanki zai kira shi, cikin shi na bari, dan ya san masu mutunci ne. Amma kin gama zubar da kanki, ƙarfe 4, ƙarfe 2 dare mayya kina kan waya, ƙarfe 3 dare kina kan waya, ba sallah ba, ba komai, kina kan waya kamar tsohuwar mayya. Eh, yana ana ta fama. Mun gane wannan? Mun gane inda matsalar take? So wannan shine wannan na 'yan mata kenan. Haka ne ko? Hello, ya kira waya. Ke matar aure kenan, baiwar Allah. Eh, da aurenki ba kina aiki a office ba? Eh, kina zuwa sana'a ai. Ya kira ki, waye ne? Wane ya ne? Na ga yau baki zo kasuwa ba ne. Wallahi in gaya maka kaza da kaza da kaza, kina nuna kuɗi, kina noke murya, kina noke murya. Ai da ga ban ga wallahi kasuwan yau sai mun baki kiran da ban ganki zo kasuwa ba. Me ya hada kasuwancin ki da baki wa wani namiji? Me ya hada? Me ya hada? Eh, me ya hada? Can in bai siya, ai in ba kayan ki na siya ba ban kasa, yana baki wani mummunan signal. Ki zama plain, ki zama plain. Shi yasa maza ba sa yadda da mata da yawa, ba sa yadda. Idan business ki zai shekara, ya business ki shekara, da mutuncin ki yafi miki, da mutuncin ki yafi miki. Miji na can falo yana chatting, ke ma kin samu wani kina chatting. Ba wannan ba, lalacewa yau na taɓarɓarewan tarbiyya, a ce uwa ce tana maɗigo, uwa tana maɗigo da 'ya'yanta. Na je Kano, bana mantawa, wani ya aiki, mun yi wani program, wani yana aiki a Freedom Radio a Kano, yana bani labari, muna irin wannan magana haka, yana bani labari, ya ce akwai wanda ya sani uwarsa ya kama da matarsa suna maɗigo, ya bar gari, ya ba isan da yake ba. Uwarsa mahaifiya ya kama da matarsa na aure a maɗigo. Ki gaya mun, wani aure ne wannan? Auren ne zai nagarta? Wannan ne zai nagarta? Ba wata ba an yi interview da ita ba kwanaki, tana faɗa ƙawar mamanta da mamanta suna faɗa a kanta, uwarta ce take maɗigo da ita, uwarta mahaifiya. Wannan shine society da muke ciki yau. So idan an zo magana kina nuna ma su shugabannin ƙasa, gwamnoni da sanatoci, kin gama da kanki a ina? Ina ne kika gama da kanki? In yanzu ke you are cleared, kina gani kamar an tsaya da ki a gaban Allah kin tsira? Ba za ki fara kaskanta da kike a sauran kwanaki 10 da ya rage na Ramadana, ki san me kike ciki ba? Kina da yara a gaba, maza da mata suna nan, ga auren ki yana nan, ke ma kina so ki gama da duniya lafiya, amma halayyar ki na banza, ƙawarki ba mutumiyar kirki ba. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga man tashabbaha bi qaumin, ya ce fa huwa minhum. Haka ne? Bahaushe ya ce abokin barawo barawo ne. Bature ya ce, "Show me your friend and I will tell you who you are." Ai dole aboki ko ƙawa tana symbolizing. Idan ba zan benefiting from you ba, ƙawance bai zama dole ba. Ƙawance bai zama dole ba. Idan ƙawancen mu na gulma ne, ƙawancen mu na biye-biyen maza ne, ai wannan ba ƙawance ba ne. Wayannan su ne ƙalubalen auratayyar mu yau da muke fama. Haka ne? Idan kin ganki a talauci, shi ne ke sa hijabi. Talauci ba, ai ana gane mata mai hijabi na gaske ne suna da kuɗi. Allah, ko ba ku yadda ba? A'a, ba ku yadda ba? Ai barin gaya miki, 80% ɗin mata, 80% idan ba ku da kuɗi shi da ke sa hijabi, ke ne na Allah. Ran da kuɗi ya zo, hijabi dama na talakawa ne. Mun gane ba? Hijabi na talakawa ne. Sai ki ga kin cire hijabi kin ajiye. Sai ki cire hijabi sai ki ajiye. A lokacin ai yaushe Allah zai miki ni'ima, ba za ki nuna Allah ya miki ni'ima ba. Ai dole ki nuna mana Allah ya miki ni'ima. Ya dole ki nuna. Sai ki ga kaɗan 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 ta fara samun fulawa. Kaɗan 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 kaɗan, hijabi dama yana ja a ƙasa bullun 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 bullun. To kaɗan kaɗan sai ki ga an fara ɗaga shi hijabi. Kaɗan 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 an fara canza shape ɗin. Kaɗan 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 kaɗan, sai an jima sai ki ji ai gyalan babba ne. Daga nan daga nan to sai ya sauke, sai ya koma waya. Daga nan daga nan sai ya dawo haka. Daga nan daga nan sai ya dawo haka. Baka ba ne? Baka ba ne? Ki duba ƙawayenki da kyau.
Wallahi da da kuka yi islamiyya tana cin number one, ana sa ki je ki duba ki gani. Yanzu ta aure mai kuɗi, in an ce miki ita ne bara ba wannan ba, sai an zo bikin gidansu. Almajira ne, an zo bikin gidansu, amma sai a ce abu na kwana ɗaya me zai yi? Sai ki ji ta tana faɗa, wallahi ƙanwata ce suka matsa lamba, dole dole sai mun irin wannan bikin a sharawa. Eh, kina nan kuma a ɗauke ki a baza duniya. Idan kin je, ke da kike islamiyya da ake nema a ganki, eh, kina da ɗabi'un ana so a ganki, me za ki je? Yar warki ne, ba wanda ya sai raba ku. Ki je ki za su je bikin su, ki zauna ki kalle su, su je bikin su. Haka ne, kin ga bikin ba irin naki ba, bai yi daidai da ke ba. Biki ba irin naki ba, bai yi daidai da ke ba. Me ya kamata ki yi? Ina tambayar mu, me ya kamata ki yi? Ki maintaining, ki ji tsoron Allah. Abin da kike karantawa a makaranta, ki san kina karanta daidai. Biki in za a yi, ki je ki nema biki irin na addinin musulunci. Tambaye malamai ya ake biki a musulunci. Wani tambaya yayi ko bai yi ba? Eh, ki tambaya wanne ne ba zan yi wa Allah laifi ba, wanne ne auren ƴaƴan zai yi albarka, wanne ne? Sai ki tambaya. Ko ba an ce ku tambayi ba abota ilimin ba ku sani ba ba? Haka ne ko ba ka ba ne? In everything sai kin san shi kafin. In everything. Amma dai yaushe zaki zo kina haka, ke baki san komai a komai, kawai aka ce to shikenan, duk abin da aka ce to shikenan. Sannan rashin sanin me auren ita karan kanta, yaran mu da yawa da mu da yawa mun yi aure ba mu san me aure ba. Baki san me position ɗinki a aure ba, baki san me position ɗin miji a aure ba, baki san waye me a position ɗin iyayenki bayan kin yi aure ba, baki san position ɗin iyayen shi bayan an yi aure ba, baki sani ba. A cikin yanayi muna zaune haka, mun san abin da yake faruwa yanzu. Ba shine zaki zauna kina gida saboda ki san waye shi ba. Haka ne ko? Da uwa da uba da dangi sun san darajarsa a matsayinsa na ɗa namiji. Ya aure ki, yana da total control ko ya aure ki. Me za a yi? Sai ki ji ana cewa, eh, a ina kwana mama, lafiya, ina gajiya, ya ƙoƙari, lafiya kalau, ya kaza kaza. Ai sai ba mata haihu, haba mama, me ta samu? Namiji ne kaza. An jima za mu je ma barka, ki same mu a gidan uwar kenan fa, ki same mu a gidan wacce za mu je barka. Ba tambayar miji ba komi. Ta san aure, ta san darajar miji, ta san cewa ibada ne aure. Za ta gaya mata wannan? Za ta gaya mata? Ba za ta gaya mata ba. Kun ga ɗaya, za a je bikin waye waye, ana tara ajo waye waye, ki kawo, ba ki kawo. Ke kenan kullum a babu, kullum a babu. Dan ce faɗan da ma ki dinga dan cicizga mana. In ya baki 10,000, ki dan cire 1,000, kin koya mata sata. Ba ka muke yi ba, ba problem mu ba ne. Kin koya mata sata. Ana tafi, ana tafi, ana tafi, zaki aure da ita, kin yi diplom, kin yi alkaki, kin yi komai, kin iya. An zo a ga kin yi ɗakuna biyu, kin yi gado, gado sai ka ce na aljanu. Wani gidan gado uku ake yi. Ke wani gidan fa sai ki rasa su waye suke zauna gidan. An je an tara kaya. Me yasa ba za ku dinga sa ƴaƴan wasu suna jibge a gida ba? Me yasa? Kina so ki gaya wa duniya cewa eh, ke yanzu kin isa. A jibga, a jibga, a jibga kaya. Haka za a zo a je. Eh, kin gama duk diplom. Al'ada ba ta san yadda al'adanta yake ba. Ba za ta iya zuwa gaban ki ta yi miki maganan al'adarta ba. Ana zaune, wankan tsarki ba ta iya ba, sai an zo taro tana tambaya yadda ake wankan tsarki. Uwa kina zaune, to uwar ma bata iya wankan tsarkin ba. Za a kai ta, baki gaya mata ina ne Allah subhanahu wata'ala ya haramta wajen mu'amala ba. Waye zai gaya mata in ba ke ba? Malaminta ne a makaranta zai gaya mata? Eh, kina uwa, ke malamanta ta farko baki gaya mata, waye zai gaya mata? Kina ta fama da diplom. An je, sai an je, ta je ta koma tukuna, ta je bata gane komai ba. Ta je ta aure wanda yake saduwa ta dubura. An samu masifa, an samu tashin hankali. Kina zaune, kafin ki ankara kin je gida, mama fa akwai matsala. Ki tsaya ki bi ta a matsayin ki na uwa a ji meye matsalar. Baki bi ba, sai cewa kike, dan Allah ki haƙuri, kin ga wannan auren naki ni'ima ne. Mutumin nan jiya ya siya babanki mota. Wallahi ki haƙuri ki zauna. Ta yi haƙuri ta zauna, ana take hakkin musulunci. Ta dawo gida, an yi bincike a kansa, an faɗa cewa baya sallah. Masallatan unguwa karkab za ku fita waje, a ku fita waje. Masallatan unguwa karkab ba san da yake sallah ba. An ce baya sallah, kin ce ta yi auren, ana hasada ne. Eh, an ce baya sallah, kin ce hasada ne. Ko ba ka ba ne?
An zo yarinya ta ce kwana biyu wallahi baya sallah kaza. To ya za a yi? Da kaɗan da kaɗan ai zaki shiryar da shi, da kaɗan da kaɗan zaki shiryar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah gaya masa innaka la yahdi man ahbabta ko walakin Allah yahdi man yasha. Haka ne ko? Ko innaka la tahdi ne? La tahdi ne ko man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, sai wanda Allah ke shirya. Idan da mutum zai iya shiryarwa, me yasa ba a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan garantin ba? An ce yana shaye-shaye, kin ce hassada ne. An ce baya sallah, kin ce hassada ne. Yarinya ta zo ta zauna da wanda take so ya dora mata a tarbiyya, yarinya ta zo ta zauna baya komai, saboda baki san darajar auren ba, baki san me auren yake haifarwa, shi ne yake haifar da society. Yau mun washi gari ga mu nan dukkan mu yanzu muna kuka da Boko Haram, kidnapping, bandits. Ba mu muke kuka da su ba? Ba iyaye ne irin mu mata suka haife su ba? Ba mu muka haife su ba? Me yasa ke kuka? Wayannan ƴaƴan da suke shaye-shaye, suke nan suke bin ƴan baradan siyasan nan su bi su, ba ƴaƴan mu ba ne? Eh, su ba ki manta ƴaƴansu an tura su Turai karatu. Ke ɗanki abin da kike so kawai ya je ya kawo miki ₦5, ₦10, ba abin da ya dame ki. Ya fita baki duk ya sha, sai a ɗauki kuɗin ƙwaya a ba yaran mu su sha ƙwaya. Haka ne, a ba su su sha ƙwaya, a ba su kuma su zo su fito. Mu na mu yaran su ɓace, an jima yaran su na dawowa, sai ki ga duk wani ma'aikata ƴaƴansu ne a wurin, ba sai su rubuta exams ba, zuwa kawai za a kawo wani babban mutum a bayar. Babban mutum kawai za a zo a bayar, a ce a ai ga wani, a shikenan, haka za a bayar. Ko ba ka ba ne? Ba ka ba ne? Da kin san me aure yake haifar, aure shi yake haifar da society. Ƴaƴan shi suke haifar da society. Idan sun yi kyau, society ya kyau. In ya ɓace, society ya ɓaci. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu a Ramadan sai kin ji tambayoyi. Malama, ni kafin aure mijina mun yi mu'amala, kuma yanzu an ce ba auren, ni ban yi istibra'i ba, ni ya ce wallahi sai kin ji calls sun abin tashin hankali. Saboda ke a matsayinki na uwa ba za ki awareness wa 'ya'yanki ba, you will not tell them. Mijin yana zaune, abin da ya sani shine ci, sha, sutura. Shi bai san yanda yake da sha'awa haka matarsa take da sha'awa ba. Bai san wannan ba, bai san wannan ba, bai sani cewa yadda yake da hakki kina da hakki. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce wal hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wal rijali alaihinna daraja. Wannan kyautata wanda kake so a kyautata, ita ma tana buƙata. Bai sani ba fa. Ke kuma kina nan kina je a bibi auren. Idan aka bibi auren, lokacin da aka samu matsala a cikin auratayyar, abin da zaki fito ki faɗa shine ba a sakewa mata. Ke ba mace ne kuma kina da 'ya'ya mata, amma ba kya sakewa. A kar ka sake mata, kar ka sake mata. Wannan yasa yara yau in za a aure da su sai su ce Allah sa uwarsa ta mutu. Ba ka yara suke faɗa yanzu ba? Sai su eh, wani wallahi sai har tambaya take yi, uwarsa tana, ni dai ban yi aure da uwa tana nan ba. Akwai ulcer, hawan jini, sai su zauna su danna musu suna hawan jini da ulcer. Haka ake fama. Me yasa? Muguntan mu. Za a ɗauki yarinyar mutane a kawo gidanku, dan Allah ta tsallake ko ina duk duniya, idan da wanda suka yi da ɗanki da amanan ɗanki da halayyarsa na girki, wallahi su ne. A ɗauki aure a baku, ki ja yarinya ta zama yarki, kin gagara. Shi yasa kullum nake faɗa, ƙabilu su abin da suke kiran matan 'ya'yansu shine our wife. Ba za ki taɓa tafiya da uwar mijinki kabila ta ɗaga ido ta kai ta ce wai matan wani ba ne. Sai ki tana my daughter, ƴana ne. Sai ki tana ƴana ne. Sai mu Hausa Fulani, matan zakari ne. Ita ko in ta tashi zakari ta sani. Eh, zakari ta sani. Matan zakari ne, matan zakari. Kina tafiya, a matan zakari ne, ƴana ne. Matan zakari ba yarki ba ne? Ba yarki ba ne? Idan kika nuna mata ita ƴa ne, ai za ta so ki a matsayin ki na uwa. Amma kin tura kanwar miji, riga wannan in ta canza sai ya zama gulma. Riga in ta canza sai an yi gulmanta. Abinci in ta ci mai kyau sai a ce kuɗin sakanta yake karewa. Ke baki ji daɗi ɗanki zai iya ciyar da ita ba? Yana miki fa, zai siya zani, zai siya kaza kaza. Ita kuma idan shedan ya shige ta, wallahi kike mata mugunta, ita hana ɗan ya mata, matarsa ne. Ya hana ta miki komai saboda mugunta. Mun gane wannan? So halayyar mu za mu gyara, auren ta yi kyau, society ya kyau. Kin san lokacin da ɗan maƙotanki ya fara shaye-shaye, kin sani, amma kin gaya ma unguwa duk ana gulman su. Ke a matsayinki na ƙawarki wacce maƙociyarki baki je kin faɗa ba. An samu matsala, nema malama a zauna. Malama, eh, akwai matsala.
Yaron wacce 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 wacce, tabbas na tabbatar da yana shaye-shaye. Ina dalilin ki? Gashi, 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 gashi. Yanzu ya za a yi? Mu naɗa kwamiti a makaranta. Yar makaranta ne. A naɗa kwamiti a makaranta, mutum uku, hudu, ku je da nasiha da harshe mai na fahimta. Kin san dai 'ya'ya duka namu ne, kuma jarabawa Allah ne yake jarabtan kowa. Idan an samu matsala, dole mu ne, mu ne yan uwa, mu ne kaza, mu ne kaza, mata bayani. Amma akwai matsala, yaron ki muna ganin sa da wani wani wani, ga dalili, ga dalili, yana shaye-shaye. Idan ɗanki ne ma yake shaye-shaye, ɗanta bai fara shaye-shaye ba, ki taimake su, ki taimake su. Ki je ki faɗa mata, ki ce ɗana yana shaye-shaye, yaron ki yana zuwa, na ce masa ya daina zuwa, yaƙi, ki hana shi zuwa gidan yaro na. Saboda kar mu zo kawai mu yi me yana faɗa, uwa kwance ɗa kwance ne ko guzma, me yana faɗa, me ake faɗa Hausan ma, oho, ɗa kwance uwa kwance. Dan Allah baki taimake ta ba? Ke kina zaune dan ɗanki ya lalace, dole ɗayan kwa. Idan Allah ya ga dama, wannan abin da kika musu, sai Allah ya yi amfani da wannan halinki na kirki ya sa naki ɗan ya gyaru. Ba daidai bane ba? Amma wata uwar tana gani ita ne ma za ta ba su kuɗi saboda ɗanki ya koya mata lalacewa. Kuma kuna ganin za mu tsira? Kuna ganin za mu zauna lafiya? Wayannan ba halayyar mu ba? Za mu zauna lafiya? To ina amfanin makarantar? Ina amfanin islamiyyar da muke zuwa? Ina amfanin shiga yamu? Just tell me one reason. Sai dai a gama da hijabi da takardu shine amfanin? Sannan rashin ɗaukan aure a matsayinsa na ibada. Kun san mu ɗauki aure a matsayinsa na ibada ba. Da mun ɗauki aure a matsayinsa na ibada, da mun yarda cewa tabbas Allah zai jarabce mu. Bayan mun zo duniya don mu bautata wa Allah, mun zo duniya kan jarabawa ne. Ba wanda Allah subhanahu wataala zai bari bai jarabce shi ba, matukar mutum ne. Allah ba zai bar kowa ba sai ya jarabce, tunda ya jarabce annabawa. Ya jarabce annabawa, balle mu. Ya jarabce sahabbai, ballantana mu. Haka ne? Idan muka ɗauki aure a matsayinsa na ibada, lokacin da kika shiga matsala, lokacin da kika shiga matsala, kin san duk duniya babu wanda ya isa ya ɗora miki matsala sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa muna da side view na rayuwa, ya ce ku tanadi abubuwa guda biyar kafin biyar su zo muku. Haka ne ko? Duk abin da kika sani a rayuwa yana da kishiya. Duk abin in kika zauna kika yi relax, lokacin da mijinki yana da kuɗi, kin zauna kin yi relax, kin miƙe kafa, ke baki nemi sana'a kin yi ba, baki nemi abin da zaki kafa kanki, ki kafa 'ya'ya ba, ki koya musu tsayuwa da kansu. Yau mun tashi, tana karanta medicine, amma wallahi ko miya bata iya ba, balle ta daura zobo, bata iya ba. Wata za ta gama medicine yanzu, ba ga sunan ba, ba suna nan, ga doctors muna da su iri iri marasa amfani, ba gansu ba? Ta karanta medicine, ta karanta nursing din da ake so ta je ta yi saboda yar makota ta karanta, an je duk ta karanta, an je an zauna, amma baya mata amfani. Guda nawa suka koma spices business din spices, sai sun koyo. Amma tana zaune, idan an koya mata lokacin, baki ga kin hana ta bin maza ba? Idan za ta mai da biyar ya zama 10, kin hana ba ta da bin maza. Haka ne? Ta iya wayannan abubuwa duk ta iya. Ran da aka zo ilimin na kanta, bata samu aiki ba, sai ta yi sana'anta ta zauna lafiya. Ba za ta zauna lafiya ba? Za ta siya pad in menstruation, za ta siya underwear, za ta siya roll on, za ta iya siya ɗan kwallinta, ɗan waye, ta san za ta yi komi, za ta miki. Kin ga ta taimake ki, ko ba ka bane? Amma ba za ki ba totally ta tafi makaranta. Wani lokacin za mu tura 'ya'yanmu makaranta, abinda za su ci su sha wallahi babu, kuma kin sake ta, ki ta manage. Daga nan ta fara bin 'yan iskan yara a fita. Jiya ina bada, ina faɗa a tertiary institution, 'ya'yanmu ne za ki ga su tsirara suna wanka. Mun mai da boko wayewan 'yan iska. Maimakon ki je makaranta ki gaya wa al'umma cewa wannan wayewan, mu musulunci shine wayewa, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi da tsare kai shine wayewa. Duk abin da zai tsare ki daga shiga jahannama ai shine wayewa, ko ba ka bane? Ko ba shine wayewa ba? Abin da zaki ki kai kanki ga jahannama, ina wayewa wurin? Ina wayewa? To wayannan shine ke zaki dinka wa yarki kaya, zaki dinka wa yarki kaya ko? Amma kina neman matsatse. Oh, to kin sa mata matsatsen, koya masa sa hijabi. Mun gane wannan? Koya mata sa hijabin. Now, mu sani cewa duk abin da zaki ki samu lada, zaki sallah zaki samu lada, ibada ce. Haka aure take, ita ma ibada ce. Idan kika yi da kyau, ki ga da kyau. In kika yi mummuna, ki ga mummuna. Allah ya ce inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafuran. Babu ruwan Allah. Allah ya sanya mana hanyoyi biyu, ko mu bi daidai ko mu kauce, babu ruwan Allah. Yayi wuta, yayi aljanna.
Wannan aiki da muke, ki sani cewa kin ɗauki aure ibada ne. Kin san tunda ibada ne, wani mijin zaki gan shi ɗan ƙarami, matan an gangame miya, amma haka take roƙonsa. Na je wani program, bana mantawa, ya auro wata ƙabila, yana da mata a wurin da ta zo, ya zo babban mutum ne, ya zo ya je ya zo ya gaggaishe mu haka, ya wuce, ya je ya zauna. Mata da ta tashi a cikin taro, matarsa ta ce gabansa, sai ta tsuguna, kabila ne, ta tsuguna da gwiwanta biyu tana gaida mijinta, yana kafafa yana jin. Namiji ba abin da yake so sai mutuntawa, kuma mutuntawan lada zaki samu. Ke ko in za a kashe ki ba zaki ba, abincin sa baki dungula, magana in zaki masa sakaka haka zaki gaya masa, ba ubana ba sai dai ubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wanda ya zage uban wani ya zage ubansa. Ke ashe ke ma zaki iya zagin ubanki, ke ci gaba da zagin uban. Ai annabi yayi gaskiya, shi yake zagin iyayensa ba ke ba. Da ya san darajar iyayensa ba zai zage iyayenki ba. So ke kuma tarbiyyar gidanku ba irin nasu ba ne. Me yasa ba za ki baza ki tarbiyyar ba tunda ibada ce? Haka ne? Haka ne? To haka ne. Ka taba ni ka ce min kula, zan ce maka cas a doku anguwa na barki da underwear. Eh, ya miki duka a titi ya barki da underwear, dama auren yan barki ne. Ba daraja ba kima. Kin ajiye zannuwanki ya sace ya je ya siyar. Ke kika zaɓe shi a matsayin miji? Ke kika ɗauko ɗan iska kuma kina ganin iskanci? Ko ba ka ba ne? That is just the plain truth. Idan kin ɗauki ibada, kin ɗauki mai ilimin addini wanda ya san yana da ɗabi'a na gari, me zai ce miki? Kin yi sallah kuwa? Tashi zaki fita. Ni na san matan da aurenta ya mutu saboda sanya hijabi. Za ta je asibiti, sai ta ɗauko gyale babba, sai ce mata, kin san bana son gyale, gyale iyakansa cikin gida. Da ta zo ta fahimci baya nan, kun sani, sai ta ce wa hijabin waya yi squeezing, wai bata yi guga ba, sai ta ɗauki gyale bibi ta ɗauka ba, wallahi sai suka gamu da ita hanya, a wurin ya sake ta. A wurin ya sake ta. Ai yana tsare miki mutuncin ki ne a gaban Allah, tunda hijabin Allah ne ya ce ki sa. Kuma ke a mace me yasa zaki yaudare shi? Sai Allah ya nuna masa gadaga. Kuma shine hijabi shine sanadin auren. Bayan ya ce miki baya so, kin ɗauki hijabi kin sa, ya tuka mota ya fita, kin sake canza kin fita ya gamu da ke. So ai zai ɗauka dama kake masa yaudara, ko baka ba ne? Yanzu in kin san Allah mutumin, yanzu ƴaƴanmu nawa muke aurar da su su je gidan aure, a gidanku da sai ki ji ya ce wai wai mijina baya son hijabi. Ke mijinki baya son hijabi, mijin aure ne wannan? Mutumin da zai raba ki da Allah mijin aure ne? Wai ya Maimuna, tabbi Maimuna yau da gyale, to ya zan yi? Mijina baya son hijabi. Miji baya son hijabi? Eh wallahi shi baya son hijabi. Baya son hijabi kika aure shi? Dama ya auro miki mazan mutane ne a waje? Mu ji tsoron Allah. Miji zai zo, zai ya zo, ai Allah subhanahu wataala ya gaya mai inda ake mu'amala da 'ya'ya mata. Akwai inda yake haramci, akwai inda yake halal. Ai cewa aka yi wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan ku fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi game da haila. Ce ka ce musu haila kazanta ne, su nisanci mata lokacin da suke haila. Amma yanzu labarin da nake gaya muku, yanzu labarin da nake gaya muku, da Ramadanan nan, wallahi tallahi ki je ki ga yadda ake saduwa da yaran mu da rana wanda aka yi auren su shaf shaf. Dab da Ramadana sai ayi aure. Eh, suna nan. Tana faɗa, wata na faɗa tace da haila ma bai bata ba. Dole ne zama da shi? Dole ne zama da shi? Sai ki zaman da zaman auren da dole sai da an dinga saba wa Allah? Idan an gaya miki cewa zaki ta, kar a ce auren ki ya mutu, ko ma ki je ki zauna. Kin gwammaci a ci gaba da saba wa Ubangiji, ba shine ba? To mun san auren ibada ne za mu yi haka? Ko a ibada ana filfili, akwai wanda suke da yawa, ko wanda suke yin kaɗan. Ko ba ka ba ne? Za ki kashe kanki, kashe rayuwarki saboda son duniya? Ran da cuta ya kama ta ba zai zauna da ita ba. A nan asibiti, teaching hospital, an kawo wata, ai ba yana luwaɗi da ita, an kawo ta asibiti, tsutsa tsutsa tsutsa, mutuwa ta yi. Ina kuɗin zai amfani? Kuma duniya ta san me ya faru. Kwaɗayin iyaye ne ya kai ta. Kin san aure ibada ne zaki haka? Ai komai dole ki san hakkin auratayya. Kuma ina faɗa kullum, so tarin yawa idan mata za a aurar da su, sai a nema a gyara musu jiki, a zo a musu huɗu ba mazan fa. Wa yake ba musu? Ba musu. Kuma su ne masu riƙe auren, amma kuma ba musu. To wani irin aure za a yi? Bai san ina ne halal ba, bai san ina ne haram ba, bai san ciyarwa farilla ne a kansa ba, bai san ya nema miki wuri mai mutunci ba, bai san duk komi bai sani ba. Sati ɗaya da aure shikenan kin fita mishi a kai.
Ke kuma a gida an ɗura miki cicciɓi, an baki tsimi baki, tsimi fari, tsimi ja, kin sha, an baki dakan maza, dakan mata, dakan waye, kin ci. Ke kaɗai fa, ke kaɗai. Duk ƴan uwanki da makota in sun zo, kin an gyara ta kuwa? Eh, an gyara ta rib. Maran yarinya budurwa ya cika, an je miji ba iya komai sai minti 2 an samu matsala. Minti 2 sai ta fara damuwa, an samu matsala. Masu gadin gida, masu shara, masu waye, sai kiga ta zama yar iska. Ke ne kuma kika koya mata? Waye koya miki wannan? Waye koya miki? Baki san ki koya mata tsafta ba. Pants ɗinta baki san ki nema curtains ki bata ba. Gashin ya taru mata, ga inda ake askewa, ga inda ake tsaftacewa. Ta ki mata lalle mai kyau a tafin kafanta, ki tare ta. Ta yi wanka so akalla ba ƙasar so biyu a rana, ta yi da safe, ta yi da yamma. Kitso a cire mata, kar a bar mata dandruff akai, a treating mata. A'a, bakinta a riƙa wankewa always. A sani cewa hannunta a nema abin da zai sa ya laushi ta gyara. Ta a nema mata hijabi, ta san kunya, ta san waye. Girke-girken nan ta iya sosai. Me mijin da za ta aura ya fi son ya ci, ta sani, ta yi waye waye, an gyara ta, ta je ga ladabi da biyayya. Saboda hankalinta a kwance a gidan auren, ni'imanta zai zo. Hankalinta a kwance a gidan auren, sai ki ga ni'imanta ya zo. Saboda miji yana mutunta ta, ya daga ido ya ganta, ya ga an koya mata ibada, ta san komai, ta san mutunta namiji. Shi namiji fa wallahi ba ruwansa da gayanki, mutunta sa shine a gabansa. Ta zo za ta bata ruwa, bata san da za ruwa a gidanku ba san. Ni na san ko a ƙauye da suna da kwanan sha sabo da suka ajiye. Sabo dal an ajiye kwanan sha na baki ne da tabarma fes, duk dattin tabarma sai bako na zuwa mai suna bako, za a ɗauko sabon tabarma a baza, za a ɗauko kwanan sha a zuba ruwa, bismillah bismillah. Yanzu saboda tsabaragen rowa irin namu da rashin sanin daraja da rashin sanin mu'amala, sai kin je tukunna an je an sha wahala an kawo ruwa, ruwan ma ki ce wallahi alhamdulillah na sha ruwa a gida. Ruwan ma ke baki san mutuntawa ba ne, a kawo miki ruwan ki ɗiba ma ki sha. Ba za ki ba. Ke kin ɗauka wani class ne, ga lalacewa. Na yi wani baƙi wata rana, na yi wasu baƙi wata rana, na dafa abinci na mai lafiya, na zuba musu, na zuba musu. Bayan na zuba, suka mun jagwalgwala, suka jagwalgwala, na haɗa namijin da nata, na sa kwana cin abinci na tas. Allah ba wasa ba. Na da abinci, a to abinci ne su karanta su kunya suka ji. Na ce ai wannan ɗin kun ci kenan? Suka ce. Na ce ayya, na ce a ban plate. Na haɗa abinci, na zuwa na ci abinci, na sha ruwa. Ba za ki ci kayanki ba, zubarwa zan yi? A to su sun koshi ba sa buƙata in ba ku abinci, ba shine wawancin ba. Ke ki dawo, wannan shine aji. Albarkan abincin na kwano kuma an zubar da shi. Ke sai ki ga zauna ana haka, ana haka miki haka. A gidansu ma ba sa cin irin naki. Amma an zo za miki wani class ɗin banza saboda tsabaragen ba mu san darajar mutum ba. Ai mutuntawa ne, darajawa ne. Ki zo gidan mutum a kawo miki abinci, wallahi mutuntawa ne da darajawa. Haba da Allah, bayin Allah, ruwa idan aka baki ki nuna ko ba ko miki kurba, alhamdulillah na gode, ta kin sha ruwan da ki nuna yadda ne, ko ba ka ba ne? Amma duk wannan ban koya wa 'ya'yanmu ba, ba mu koya wa 'ya'yanmu ba. Sai ki je ki zauna a wurin, ki zauna kin fi awa nawa kina zaune, wallahi wata mace ta kawo miki ruwa ba, duk sun bushe wuya, sai ka ce lema. An kai amarya ɗaki sai yawon dare, sai ki gansu da ita, za mu je gidan gwaggo uwa, za mu je gidan gwaggo Farida, za mu je gidan malama Khadija. Ba ka ba ne? Amarya da ni na tuna lokacin da aka aurar da ni, the first day na je gida, the first day bayan wata 7 babana hana ni shiga gida yi. Wallahi wallahi bayan wata 7 hana ni shiga gida yayi. Wai me na zo yi? 7 good months. So, ban cika shekara ba. Me na zo ya gida bayan wata 7? Amma yanzu ana auren ki kwana 3 kin tafi gida. Wani lokacin a gidanku ake ɗaukan abinci, sai ki zo ki wuni, sai dare a dafa wani abinci aka barkate, wai ki kai wa mijinki. Kullum ana kai mishi abinci daga gidanku, kuma uwa tana kallanta. Wani irin aure ne wannan? Wani irin aure ne? Gashi yanzu duk mun lalace, yayan mu sun lalace, wai ba ma goyo. Ki aihu ki kan yaro. A'a, ba ga wata ma waje ma tana fama da nata hannu. Ga ta nan. Ki goya shi, ya fi ƙarfin ki wannan yaron, goya shi. Wallahi ba ma goyo. Ba ma, ni ban yi goyo ba, me zan yi? Ni dai kan ba sani ba, inda ina aihuwa yanzu kam ina ne zan iya riƙe yaro a nan? Hannunka zai gaji ai. Wahala fa sosai fa. Mu da har da majanyi irin na Yarbawan nan me ayi nan a ɗora yaro, ki ga yaro a ɗimin baya. Ko A ɗumin baya, wuya ya tsaya, kin rufe yaron ki, kin tafi asibiti, in likita zai ga yaro ka bayar, ka mai da yaron ka baya, yaro is cured. Tsakani da Allah, za ta tashi daga safe, ta kusa aure amma ba san schedule ɗin time ɗinta ba. Ta kusa aure amma ba ku da schedule ɗin time. Tana kwance tana bacci. Wallahi wata ran wata sai ƙarfe 7, ƙarfe 8 suke sallan asuba. Har yanzu baki tashi ba, har yanzu bacci kike? Ni wannan bacci naki damu naki, zan watsa miki ruwa wallahi. Ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni lalle ki kwanta, ki kwanta. Sannan abin da ya biyo baya shine ƙarya. Ƙarya tun daga neman auren. Ya fahimce ki 'yar ƙarya ne. Ya je wurin masu wanki da guga ya ɗebo babban riga. Ya je gidan da ake koyan mota ya ɗebo mota ya zo. Ya zo, ke kuma kin je gidan mutane kin manne a bango kin ɗauki hoto. Kin je kin sa waya an gyara miki fuska. Kin fito. Kin je ga gidanku nan kin nuna gidan wasu. An zo maganan aure kin fara kame kame. Mahaifinki kin ɓoye shi. Dan Allah, ran da aka yi aure gane wannan tsohon mai gadin shine mahaifinki, ina daraja? Ai mahaifinki ko ba musulmi ba ne, nuna shi, shine mahaifinki. Nuna shi. Ko ba musulmi ba ne, shine ya haife ki, haka Allah ya ga dama ki zo ta hanyar sa. Nuna shi, shine darajanki, shine kimarki, ba 'yar iska bace ke, ba shegiya bace ke da ubanki. Amma wani daɗi zaki ji, wani albarka zaki ji a rayuwa ki nuna wani? Yaranmu yanzu ƙarya, ƙarya. Ni kin san wallahi ni akwai matan da naje na samu wai bata cin tuwo, na san gidansu, na san kowansu. Sai ta ce min, "Dan Allah Malama Jawe, ki rufa min asiri, ni bana so ya rena ni ne." Na ce ko ki fara cin tuwo ko in faɗa. Wallahi haka na gaya mata. Ko ki, ta ce to ki banni dan Allah, na san yadda zan yi, ce zan ce na dan fara koya. Ki dan Allah ki banni. Na ce wallahi ko ki fara cin tuwo ko, na ce ba za ki kashe dan mutane ba. Ki ji ƙarya, wai ba ta cin tuwo. Kwana nawa ne za a yi wannan ɗin? Ba gwara ki ci tuwon ba? Ko ta cin tuwo? Ya za ta yi ƙarya irin class ɗin na ita ta fito class. Gidansu fa da ƙyar ake samun tuwon fa a ci fa. Wallahi tuwon masara ma irin me ne ana ce kanta kafura ne ko me ne na faɗa, oho. Wani miya mai haka hakan nan, ruwa nan ruwa yaji nan nan, irin wannan miyan. Yana hargowa rururu, kika yayi nan rururu ɗin nan. Basta daddawa ita rap, ruwa nan rib, kuka ita rap, irin wannan. Haba da Allah. Sannan rashin haƙuri da fahimta. Rashin haƙuri da fahimta. Gaskiya yanzu a auratayyan yanzu ba haƙuri maza, babu haƙuri mata. Abinda zai baki mamaki, abinda zai baki mamaki a aurenmu na yanzu, a aurenmu na yanzu, abinda zai baki mamaki, kina sake magana zan sake ki. Eh, ka sake ni, je kina sake ki. Sai gobe a fara neman malamin da zai halatta zaman auren. Baka ba ne? Haƙuri, haƙuri, haƙuri ya gagara. Allah yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba masu haƙuri ladan su ba tare da hisab, ba tare da tantancewa ba. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wa ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat. Allah ya ce wa bashshirus sabirin. Haka ne? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dukan malamajirai. Yana jan aya ana amsawa, amma sai ki haka. Eh mana, baka ba ne? Eh, ka kuskura ka taba ni. Ke gashi mace da ake son ki da jazibiya, yana magana kina Allah ya baka haƙuri, hawaye yana zuba. Kina gaya masa cewa ke mace ce. In ka saba ina maka kuka da kana taba ni, doke ka zan yi wallahi. Ka taba ni, ni ne zaki ka taba ni ka gani. Haka ne ko? Duka da da dam da da dam da dam dambe da da dam da da dam. Ya faɗa magana ɗaya ki faɗa 10, shi bai isa wanda zaki roƙe shi ba. An zo an baza ki a gari, an gaya mana cewa mata ana cutan mu. Haƙurin nan da muke yi ya kai makura. Eh, kaza kaza. A gaya miki, a zo social media a gaya miki, ke ma kina neman yanci, kina da right. Da farko dai mu dai musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu kara zube ba. Sai da ya gaya mana idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Bai gaya mana irin mijin da za mu aura ba. Idan kin aure sabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya walfa ki, laifin waye? Ah, ba sai an gaya miki a social media ba. So matsalar ki ta farko, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya ma'sharal shabab laman istada minkum ba ta, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya ce aure, yana da sana'a, yana da hankali, yana da lafiya, yana da muhalli, yana da wai ya sa ki a wurin ki zauna. Haka ne? Haka ne?
Kin je kin aure dan iska, ya zo ya miki kai jugu-jugu haka, ya sa wando ass down, yana gaya miki kalaman soyayya. Kalaman soyayya zaki ci? Kalaman soyayya zaki ci? An miki jere, ya ɗauki TV yau ya ce barayi sun shigo, gobe ya ɗauki katakon gado, jibi ya ɗauki mattress. Kin aure barawo, sai ki zo ki ce ana baki wahala? Eh, sai ki ce ana baki wahala? Oh, sai an fito a social media an gaya miki? Idan da kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san tsari na auren musulunci, kuma shi kika bayar, wallahi duk duniya babu addinin da ya tsara mutuncin ya mace irin musulunci. Akwai shi? Gaya mun. Ko ba da ba ne, ko ba lokacin jahiliya ba ne, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yudsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ko ba lokacin jahiliya ne yake wa mata haka ba? Haifanki kawai idan an yi, ana haifan mace, a ce musu kawai kin haifa mace, yana majalisi sai fuskan sa ya turnike, ya ji bakin ciki kamar zai kashe kansa. Dan bakin ciki ba zai iya zama cikin mutane ba, zai koma gefe ya fara sake-sake. In wannan yarinyar ci gaba da azabtar da ita ne ko in kashe ta ne ma, in kashe ta. Wannan makoma ta yi muni. Oh, don kin zo yanzu musulunci yana baki sadaki, musulunci yana baki gado, musulunci ya miki sutura, ya ce ke kayan karau ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A baki wurin zama, a baki ci, a baki sha, a baki sutura. Musulunci ya ce a barki ki nema ilimi, ɗalabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimati, ki nema ilimi. Musulunci ya ce ki nema kuɗi, ki nema kuɗi matuƙar halal ne, za ki rufa kanki asiri, za ki bi ƙa'idodi na nema kuɗinki. Musulunci ya miki wannan gata. Shine yanzu bari ki fito ki gaya wa duniya cewa akwai human right. Eh, human right. Za ki ga human right wallahi. Ba human right ba? Eh, shine muke fama yanzu ai. Shine muke fama. Lokacin da kike na ba da wannan example din Ramadan din na yafi a girga. Da ni aka yi zama. Hizba ta je bayan gari, bayan gari, ƴaƴanmu Hausawa, ƴaƴanmu musulmai a bayan gari, ƴaƴan shegu sun fi 500. Sun fi 500. Akwai wanda aka haife su a bayan gari, suka girma a bayan gari, suka kama ɗaki a bayan gari. Jarirai su haifa su sai da shi 100,000. Ana zaune ƴaƴanmu. Ki ta kira su, ki tambaye su me matsala. A'a, aure ne ta gudu. Wannan ta ce mamanta ne dole sai kin kawo mata kuɗi. Ta ce miki kaza kaza, labari sai kin abin da zai baki tsoro shine ba. Zai baki tsoro shine wallahi billahi sai kin gansu. Ba fa yara ba ne ƙanana, wasu wallahi tsaffi ne. Ni je da na ga wata asisi ma ni ba zan ɗauke ta ba. Ga ƙazanta bayan gida, wannan bayan gida in za su je su yi wanka a bayan gida sai sun biya kuɗin wanka. Wata za ta yi kwana 3, kwana 4 ba ta yi wanka ba, ba kuɗin wanka. A gidanki ne ko a bayan falange ba za ki wanka ba, gidan mijinki ne. Eh, ba za ki wanka ba. Kin fito bariki, ina riban bariki? Ba shedan ba kenan? Ina riban barikin? Namiji ya zo ya miki illa, kin zo kin aihu a bayan gari kin zubar. Kin zauna a wahale. Wata da aka mata duka ido saura kaɗan ya faɗi. Duka ido zai faɗi. Tsakani da Allah fi sabilillahi, mace darajanta ai gidan mijinta. Problem ɗin shine ga wata wai an ce kar ta aure mutumin, ba shi da halin kirki, suka gudu da shi, ga ciki a gaban ta rum ta gudo. A miki duka a iska, a miki duka a wulaƙanta ki. Nan an ce su kuma wayan cewa ake nema musu yancin? Wa ake nema musu yancin? Bayar Allah, ki riƙe auren ki fa. Mu riƙe auren mu fa. Wallahi mu riƙe auren mu, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah fa. To. Sannan abin da ya biyo ba shine zinace zinace. Mun yi magana tuntuni da farkon al'amarin nan, maganar zina nake yi. Zinace zinace. Allah yana gaya mana inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa dukkan su abin tambaya ne a wurin Allah. Kuɗi na sa na siya wannan wayan. Ko a kuɗin wayan wata ne fa, na waya wurin abu kaje karki ce na ɗauki miki waya, na ce waya na ne. Kuɗi na sa na siya wannan wayar, haka ne? Na siya waya. Da na siya waya, na san kuɗin nan za a tambaye ni yayi ne na samu wayar. Me nake gani a cikin wayar na, wallahi Allah zai tsaye da ni ya tambaye ni. Haka ne? Idan na rufe, na san duk inda na ɓuya Allah yana gani na. Mutuncin kanki da darajar kanki da martabar kanki. Kun san wayannan mutane guda uku da suka yi dare, ƙogo ya tare su, ƙogo ya rufe da su. Suna cikin ƙogo, dubawa suka yi. Mu ukun nan da muke cikin wannan ƙogon, mu dai ba mu isa mu buɗe shi ba, sai dai ikon Allah.
Suka yi tunani a rayuwarsu, to me za su yi? Su nemi aikin da suka yi wa Allah su yi tawassuli da shi. Ke yanzu bincike kanki, akwai aikin da zaki tawassuli da shi bayar Allah? Marayun gidanku kin ci ubansu, na makota kin wulakanta su. Eh, to da ya duba ya duba, sai ɗayan sai ya ce shi akwai ƙanwarsa, wata cousin ɗinsa, ‘yar uwarsa ce, ya nema, ya daɗe yana nema ya yi zina da ita, abu ya gagara. Sai wata rana suka samu problem na fari, sai ta zo ta roƙe shi kuɗi, one ko 120 or something ta roƙe shi. Sai ce zai bata amma sai ya zina da ita. Ta duba babu yadda za ta yi a rayuwa, ba yadda za ta yi a rayuwa, sai ta yadda. Har ya ci galaba a kanta, ya ci galaba a kanta, ta ɗaga ido ta kalle shi, sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wannan magana da ta yi, da yake mai tsoron Allah ne, sai ya ji tsoron Allah, sai ya sauka, ya kuma bar mata kuɗin kyauta. Sai ya yi addu'a da shi, Allah, idan na yi wannan don kai ne, Allah ka buɗe kogo. Kogo sai ya buɗu, ɗan kaɗan da ba za su iya fita ba. Ɗayan sai ya ce shi yana da uwa da uba tsaffi, duk lokacin da ya je nemo abinci ya kawo, sai ya ba su sun ci tukuna kafin ya ba iyalinsa. Ranan ya dawo sun yi bacci, ya kawo nono suna bacci, sai ya zauna a wurin bai tashe su ba, yana jira su tashi on their own, kar ya bata musu bacci. Bai tashi ba, ga dawowa daga jiya, ga nono a hannunsa, ga shi a zaune. Har sai da asuba ƴaƴansa suka zo wurin kakanninsu, suka taba suka farka, kafin suka sha nono, kafin ya tashi yayi tawassuli da shi, Allah ka san ina yi don kai ne, ka sani. Allah ya buɗe kogo. Ɗayan kuma an bashi, an zo, wasu sun zo sun mishi aiki. Bayan sun masa aiki, sun zaga, an gama masa aiki, sai kowa ya biya shi, sun zo kowa an biya su. Bayan an bibiya su, sai bai biya wannan ɗin ba. Da ya tafi, maimakon ya ɗauki kuɗin ya ajiye, sai ya juya masa kuɗin, ya siya raƙuma, ya siya shanu, tumakai, ya siya bayi, ya yi waye duka, ya masa garki. Kafin ya dawo, abin ya zama abin da ya zama. Muna ganewa? Ya zama abin da ya zama. Sai ya zo sai ya ce, ni ne wane da na maka aiki lokaci kaɗa da baka bani kuɗi na ba. Sai ya ce, ga kuɗin ka can duka, wannan naka ne, ka ɗauka. Mutumin mamaki ya kama shi, in ɗauka? Bai ce ba ni kuɗin kiwo ba, bai ce ba ni kuɗin da na ciyar da su ba, bai ce kuma bai ce ya tafi. Ya ce, Allah ka san in na yi wannan don kai ne, Allah ka sani. Kogo ya buɗu. Me ne kika yi don Allah? Kun ga wannan, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Nan ki gyara, wallahi tallahi ki gyara niyyarki, ki gyara niyyarki tun ido na ganin ido. Ki gyara niyyarki, ba fa yi a gani ba ne fa, abin da yake zuciya da yake ta takawa haunan nan fa ta. Ki gyara, ki gyara. Zina masifa ce, zina bala'i ce. Duk yanda zaki, ni ina koya wa yara, na koya wa 'yan mata, ina kuma kan koyawa. Kar ki ce wai wai kina zaune kina kullum kina da attack. Kar ki yadda da wani wai wai an ce wani fyaɗe. Yi ƙoƙarin kin ya kashe ki, da ikon Allah kin shahada. Wallahi kar ki tsaya kawai kowa ya zo, wallahi ya mun fyaɗe, mun fyaɗe, mun fyaɗe. Ki tambaye ta fyaɗen ne, ta ce miki so 10. Wani fyaɗe kenan na ƙarya? Eh, ƙarya ne ai, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma wanda aka mata fyaɗe ba za ta iya buɗe baki ta saboda trauma, ba za ta faɗa ba. Sai kiga tana jin tsoron mutane. Amma salamu alaikum, da Allah malama Jeriya ne? Eh, ni ne. Da Allah malama, na kusa aure ne. To da shekarun baya da suka wuce an taɓa min fyaɗe. So nawa aka miki fyaɗe? Ki tace so 10. Wani irin fyaɗe kenan? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Sannan mata mu kula da haila. Hailar mu yana cikin abin da yake canza. Wannan topic ne mai zaman kansa. Na taɓa muku haila a nan gurin? Na yi mana, na yi hannun muku family planning. Wani family planning da yake nan har yau yana ta yawo, ko kuma ne a nan ne mana. Ina tuna bidiyon ma kuma babu Khadija. Na'am. Sai bestie, bestie, bestie ma masifa ne. Bestie, ha, aminiya, na'am, ƙawata, ina gajiya? Me bestie? Me bestie? Bestie ya fa a school mother, school daughter. Daga nan ake fara lesbian a secondary school ba, da haka ake fara lesbian. Za a sa muku katon toilet a jiya ta wanka, kowa na ganin jikin kowa. Wata idanta, wata mace ce amma sha'awanta is high. Wayannan irin matan, ko ke mace ba a son ki tuba hijabi a gabanta.
Akwai mata haka, akwai mata da Allah subhanahu wataala ya musu wani irin halitta. Haka suke, su ne lesbian. Haka suke, haka suke. Mace yar uwarta ma ta ganta tana bata sha'awa. Mace yar uwarta ma tana bata sha'awa. To kin san waye ne ita? Kin san ta ne? To kya je kina buɗe buɗen jiki? Ni dai na faɗa, na sake na faɗa. Tun da uwa ta haife ni ba taɓa zuwa gyaran jiki ba. To ku ganin nan, duk wani gyaran ba ni nake koya muku ba. Ki tambaya, ki sake tambaya, ni ban taɓa gyara mata wata mata jiki ba, ni ba zan yi ba. Ni ba zan miki ƙarya ba wallahi. Zan koya miki, zan koya miki, je gyara jikinki a matsayinki na mace. Yarki ta goga miki baya ko kanwanki ta goga miki baya gidanku, ki je gyara jikinki. Amma ki zo kina wani tuttube min da su point. Ni kan bar miki ƙarya ba, ni bar iya ba. Ni bar miki ƙarya ba. Domin idan mutane baki san waye waye yanzu ba, duniya ya zama abin da ya zama. Eh, baki san waye waye ba. Mun gane wannan? Baki san waye waye ba. Mun gane? Sannan akwai rashin ilimin zamantakewar ita karan kanta. Rashin ilimin zamantakewa na farko, me yake son ya ci, me yake bata masa rai, me yake faranta masa, eh, me zan yin ƙara a grade ɗin aure na, eh, idan ya zo me zan faranta, in na yi laifi kullum zan riƙa cewa ka yi haƙuri ne, ba ni da style ɗin ba da haƙuri. A cikin danginsa waye fi so, maman shi, baban shi, waye zan kyautatawa? So nawa nake masa kyauta shi ma, in bashi, in siya masa slippers, in siya masa boxers, in siya masa towel. Eh, so nawa nake siya masa turare? Mun gane irin wannan? Yana miki, ke ma ki kamanta yi masa. Mun gane wannan? Idan ki taimake namiji ne, ba da kanki aka fara ba, mu musulmai ne. Mun ga Nana Khadija, Allah ya kara mata da halin da muke cika yanzu, dole ya haɗa ƙarfi da ƙarfi. Haka ne ko? Salary, a ce ana biyan miji salary ki 70,000, kuna da yara biyu, yara uku, za su ci abinci, za su je makaranta, za a biya kuɗin haya, 70,000 zai yi? Ba dole sai an haɗa da sana'a ba? Idan kika taimake shi, laifi ne? Eh, wannan da kika taimake shi zai hana shi aure ne? In don Allah kika, kin san ibada ne, wallahi ya je ya auren sa. Mun gane wannan? Zaki ji zafi fa da ciwo fa, zaki ji zafi da ciwo, amma kuma ki san kina neman aljanna ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Nana Aisha, Allah ya kara mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zama da ita ya ce mata zai mata kishiya ba. Bai taba ba. Mun gane wannan? Wallahi duk wani ni kishi irin nawa ma kai. Ni da lokacin ma an ce za mun kishi a wata rana taba suma. Ai ba ƙarya, ai ƙarya zan muku? Ha? Ba ai ba wai ƙarya ba ne. Kishi da gaske ne, barin gaya muku, da gaske ne kishi, ba ƙarya ba ne. Amma wani lokacin dan kishi, dan Allah, kan namiji zaki je wurin boka? Tsakani da Allah, akan namiji zaki so ki kona kanki, zuba fetur? Tsakanin mu ji tsoron Allah, ba haka suke yin kishin ba. Akan namiji zaki zo ki ɗauki wuka ki yanka shi, kayan aikin duk ya mutu, kowa ya rasa? Zaki wannan? Akan kishi zaki caka masa wuka? Akan kishi zaki ɗauki filo ki danna masa fiska? Kishi ne wannan ko hauka? A'a. In ba za ki iya ba, ba gwara sake ki tafi gidanku ba? Da lafiyan ki, shi ma da lafiyansa, bai fi sauƙi ba? Ki je kawai a je asibiti, gefen ki ya ƙone, shi kuma yana nan da amarya suna yana ɗunguma ta shiga mota su je nan, su je wannan shagon, ke kuma kina fama mai ƙonannen jiki, ba ma mai auren ki. Kin bata goma ɗaya bata gyaru ba. Eh, kin zama damuwa. Wannan kishi ne ko hauka? A'a, je ki ta ƙona jiki. Ki je ki ƙona jiki. An yi magana ki ce eh ai kishi ne, ki je ki ƙona jiki, bai ma san kina yi ba wallahi. Kuma ba zai dawo da ke ba. Ko kin dawo ma yana gani yana neman mai gashi haka, ke ko fuskar ido haka. Sannan rashin iya hira. Rashin iya hira, maza sun bambanta. Akwai wanda yake son surutu, surutu ma sai kin training. Kun ga? Wallahi hira ana training din hira. Kina da mijin da baya son magana. Mijinki ba baya son magana. Sanda zuwa kada lafiya lafiya kaza kaza kaza. Maman shi ta zo da yar shi ta zo. Kin san me yake so first? Ruwan wanka yake so akan baki ce maman ta zo ba. Ba za ki faɗa ba. Kin gane? Kin kai mishi ruwan wanka, yi wanka, ya zo ya zauna ya ci abinci ya natsu. Ya aikin dai lafiya kalau kaza kaza kaza, yana da murna. Sai ki ce baba ma ta zo. Haba dai, yaushe ta zo? Kin ga yanzu ya ci abinci. Hankali haiba ya dawo, kin so murnan zai sosai. Mun gane wannan? Ah, yaushe ta zo? Ba kin san dama na ce muku bai iya baya magana ba, mai magana ba ne sosai. Ki ce baba ma ta zo, ba cewa zaki baba ta zo da Musa da waye, baba ta zo ta kawo buhun dankali. In gaya maka da baba ta zo kuɗin mota ma ba a biya ba, sai na fito na ba da mai napep. Ai in gaya maka lulululu sai ya tsane ki. Kun gane abin da nake nufi? Sai ya tsane ki. Baba ma ta zo, haba yaushe ta zo? Kin ga ki bashi time yayi magana. Ta ɗazu ta zo ƙarfe kaza ka shi ne baki gaya ma na ga ka dani baka ci abinci ba. Kin ga kuna communicating. Kina yanka maganan kaɗan yana baki ansa. Kina yanka kaɗan yana baki ansa. Kina koya masa magana, kuna communicating. Kun gane abin nufi? So in kika je aure, kuma kina zuwa aure, Abin da kuka yi na soyayya da mijinki a waje daban. Abin da kuka yi na soyayya da mijinki a waje daban. Ran da kika zo gida, abin da za ku yi da shi daban. Kar ki ran wasan da kika masa lokacin bai biya sadaki ba, ki zo ki fara, "Kai, wallahi dan ƙauye ne." Za ki ji mari wata rana. "Ni dai ba na son ƙauyenci, wallahi ni ba na son." Za ki ji mari. Barin gaya miki, ki ga mood ɗin shi tukunna. Mood ɗin wasa ne ko ba na wasa ba ne? Kana koya mood ɗin wasa ne ko ba. Ni na san wani mutum mai ƙarya. Matarsa ana nan ana nan sai ya yayyo amarya. Magana ɗaya bai ce ai an duka zaka sa ban labari. Ita ko matan ta san mijin da kyau. Sai ta ce, "Ni kan wacce in tambaye ki mana, waye ne yake baki wannan labarin?" Sai ta ce, "Alhaji ne." Ta ce, "Ke yanzu tun da ke gida san ƙaryan Alhaji ba? Ƙarya ne ba kin san Alhaji da ƙarya. Alhaji ƙarya, Alhaji ƙarya." Uwar gida ta san shi da ƙarya. Ta ce mata, "Yi hattara, wallahi Alhaji ƙarya." Mun gane wannan? Sannan sai rashin ɗaukar nauyin iyalai. Maza, rashin ɗaukar nauyin iyalai yana cikin abin da yake scattering aure, yana cikin ƙalubalen da muke ciki, ko ba haka ba ne? Zaki zauna, yara babu makaranta, kuɗin haya bai biya ba, kina ta fama. Ran da Allah ya hore miki sai ce zai kawo wata. Ko ba ka ake yi ba? Ya ci gaba da wani, in baki mai da hankali ba ma sai ce zai sake ki. Kuma abin da yake bani tsoro shine a dangin su karka babu wanda zai tsaya miki. A dangi sai a manta da wahalan nan da kika yi, sai a manta da zaman da kika yi wa 'ya'yansu tarbiyya, sai a manta da rufa masa asiri da ke duk, sai a manta. Rana ɗaya don ansa wai banda rashin hankali irin namu, wai sai a tare a gidan amarya wai a kuntata miki. Wai in za miki kishiya, su abin da suke so shine a kuntata miki. Shi yasa masifan mu baya karewa. A ba wanda zai ce matan nan fa ta maka kaza. Ka tsaya tukunna baka settle din kuɗin makarantar 'ya'yanka, ka gyara gidanka, kana da ploti, ka je ka gina ko kai wani abu. Kar ka zo ka bar yaranka su wulaƙanta. Yanzu ba gashi na tun yaushe ake neman kuɗin marayun ba ana fama ba? Haka ne? Da kun gana bin marayu, haka ne? Idan aka mutu sai a raba yaran, abokanan baban ku sai su kwashe, dangi su kwashe. Ina kike ganin marayu haka? Yanzu ba gashi ana fama ba? Duk inda ka zaga ana neman taimakon marayu, duk inda ka zaga ana neman taimakon marayu. Tsakani da Allah fis da mun riƙe amana da haka ya faru. To kai ka je marayun ba dole su zama damuwa ba. Kai ba ka da gashin wance, ka ce za ka yi kitson wance, ka tara ka mene, ka yi aure nan biyar, can bakwai, can huɗu, can nawa, an zo gaba ki ba ƙwararre a cikin su, sana'a babu, su ne duk suka addabe mu anguwa da sata da shaye-shaye. To tsakani da Allah, mazan mu idan ba su zama masu nagarta ba da tunani a kai da sanin cewa wannan fa responsibility ne, Allah zai tsaye da su a kansa wallahi. Da ciyarwa da shayarwa da suturtarwa nasu ne fa maza fa. Idan mace ta taimake ka, ta taimake ka ne. Gwara mu ji tsoron Allah. Ran da kai mata baka samu ba, ta san kana da ƙoƙari, za ta taimake ka cikin daɗin rai. Amma wasa tare ci banban, wasa tare ci banban. Mun gane? Sannan an ce mun na yi awa ɗaya ko? Akwai rashin samun waliyai na gari cikin ƙalubalen auratayya. Ba mu san me ake nufi da waliyai da wakilai ba, ba mu sani ba. Cikin ƙalubalen auratayya ba mu san waye wali ba, waye wakili, ba mu sani ba. Iyayenmu dan son dan kwaɗayi. Yanzu ba ga ma masallaci ba ce maza ne za a ɗaura aure. Yanzu ba ga a ce wannan ita ce waliyin, a ce waliyi ko da wakilai sun zauna. Yana ganin wani Alhaji mai babban riga da bai anticipating ba, ya dan san shi. "Alhaji Mudi, la barka barka, Alhaji Mudi zo." Sai a ɗauki walitaka sai a barki ke da kike kanin baba ko waye na baba, sai a ɗauka sai a bashi walitaka. Tun daga ranar ita karan kanta, ko wanda na sani aurenta ya mutu bayan shekara 16, a nemo waliyinta bata san shi ba. Wallahi bata san waliyinta ba. Ni na san wanda wani sarki aka ɗauka aka maraka mata, bata isa ma ta je gaban sarkin ban, tana da matsala. Ƴaƴanmu waliyai da wakilan kuma ba san nauyin da Allah ya ɗora musu ba, su ba sani ba. Me ne? Wallahi ba su sani ba. Ba abin da ya dame su, ba su sani ba. To wani irin aure ne wannan? Ran da kika samu matsala, ina za ki je? Ina za ki je? So wannan ilimin zamantakewan karkab da yanda ake ɗaurin aure da abubuwan da yake cikin ɗaurin auren ba mu sani ba. Yara, na yi wani lecture yaushe ne nake faɗa, yaran mu za su musulunta. Idan yara suka musulunta, maimakon a karantar da su sanin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo ya ganta yar bubul da jiki babar babar, sai ya zo ya ce zai aure ta. Yana aurenta sai shekara ɗaya ta haifi ɗaya, sai ki je yana cewa, "Wallahi na kasa gane kanta, ai tana yin abu kaman arna, tana yin abu kaman kaza." Dama baka san musulunta ta yi ba, ba za ka koya mata ba? Ce maka ai kai dama ka je ka aure ta, ta musulunta, kawai ka zauna kana ta kallon ta. Wani iri ne haka? Tsabaragen son mata, tsabaragen son mata. Eh, ya ganta babar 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 babar, ya bi ta, baya so ya yi aiki ya taimake ta, ta zauna musulunci. Sai an haifa huɗu, an haifa biyar, duk su tattara su yi gaba. A gida a riƙa ce musu, "Ai mun gaya muku dama haka suke, ai mun gaya muku haka suke."
Ba sa ta taso musulunci ba, ba sa ta tasan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu ilimin zamantakewan. Ka je ka bar yarinya ta je tana wahala, kuma ka zo ka sake ta, ka kore ta, ba kuma inda za ta je. Bata isa ta koma gidansu ba. Haka ne, duk inda ta je a dangi ana mata dariya. Mu kuma musulman ba za mu riƙe ta ba. Mu ji tsoron Allah. Wayannan ɗabi'u namu da irin halayyar namu na wallahi ƙalubalen rayuwar mu ne, mu daina ci. Ina da commission, kuna da commission, dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara. Idan ina son nawa ya kyau, kuna son naku ya kyau, dole mu ji tsoron Allah. Inda muke da matsala mu gyara, mu zauna lafiya. Abin da yake gaban mu ba rayuwar mu ne yake gaban mu, ba gwamnoni da shugabannin ƙasa ba, ba shi ne a gaban mu ba. Allah subhanahu wataala bakin da ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Mu abin da muke roƙa shine Allah ya ba mu halal, ya mu ci halal, mu sha halal, mu yi sutura da halal. Shine abin da ya dame mu. Masifan da ya addabe mu a duniya da Najeriya da Bauchi da yake nema ya shigo mana, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Wannan shine abin da ya fi damu mu. Ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, wanda suka lalace nan Allah ya dawo mana da su hanya, ya shirya mana da su. Wanda suke shigo mana da ƙwaya, Ubangiji rama, Ubangiji ya tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri.